أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. يومنا 30 daidai ga watan 1, 2025. Yau 1 ga wata ko 30 ɗin? 30 ga watan 7, 1446. Faslun, malam ya ce fasali ne, har yanzu muna cikin littafin Ashafa, babu thalith, cikin juz'i na biyu ko? A juz'u thani, babu thalith. Babu ne ce wani faslun, ya ce wani fasali. Adatu sahaba fi adati sahaba fi ta'zimihi sallallahu alaihi wasallam wa tawqirihi wa ijlalihi. Babun al'adun sahabbai, al'adarsu ta girmama annabi da mutunta shi da bashi matsayin da ya dace da shi. Ya ce haddasa alƙadi Abu Aliyu Sadafi wa Abu Bahar al-Asadi bisama'i alaihima fi akharina. قالوا حدثنا أحمد ابن عمر، حدثنا أحمد بن الحسن، حدثنا محمد بن عيسى، حدثنا إبراهيم بن سفيان، حدثنا مسلم، حدثنا محمد ابن مثنى وأبو معن الرقاشي وإسحاق ابن منصور قالوا حدثنا الضحاك ابن مخلد، حدثنا حيوة ابن شريح، حدثني يزيد بن أبي حبيب عن ابن شماسة المهري قال حضرنا عمرو بن العاص فذكر حديثا طويلا فيه عن عمرو قال: وما كان أحد أحب إلي من رسول الله صلى الله عليه وسلم. عمرو بن العاص ya ce babu wanda nake so fiye da annabi sallallahu alaihi wasallam, in ji Amr bin al-As. Yace wala ajalla fi aini minhu, babu wanda nake ganin mutuncinsa kamar shi a idona, babu wanda yake da kima da daraja a idona kamar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma kuntu atiqu an amla aini minhu, ya ce ba zan iya zuba mar ido ba saboda girmama shi, in zuba mar ido ma ba zan iya ba saboda ganin girmansa. Ijlalan lahu. Walau su'iltu, da za a tambaye ni, an asifahu, cewa in siffanta, in ba da siffar annabi sallallahu ma a ɗauko, ya ce ba zan iya ba saboda baya tsayawa ya kafa mar ido saboda tsabar girmama. Li'anni, saboda ni, lam akun amla aini minhu, ba zan iya zuba mar idanu na ƙura mar ido.
Kaga saboda bashi girma da darajantawa ta sa yana da wannan a zuciyarsa cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa a gurinsa. Saboda tsabar darajanta ba zai iya zuba mar idanu ba, ko da yaushe kansa a sunkuye. Warawa Tirmidhi an Anas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yakhruju ala ashabihi min al-muhajirin wal ansar wa hum julusun fihim Abu Bakr wa Umar. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan fito i zauna cikin sahabbansa. A cikin sahabban akwai Abubakarin da Umar. Fala yarfa ahadun minhum ilaihi basaru, ba wanda zai iya daga idan sai ya kalli Annabi duk cikinsu. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, ba wanda zai daga ido, dukkansu a sunkuye, saboda bashi girmansa da darajar tashi. Shine kana yakhruju ala ashabi, ya kasance yana fitowa ga sahabbansa. Sahabban nasa da akwai muhajirina wal ansar da kuma Ansarawa mutanen Madina. Wa hum julusun, kuma suna zazzaune, fihim Abubakarin, a cikinsu akwai Abubakarin wa Umar da Umar. Fala yarfa'u ahadun minhum ilaihi basarahu, babu wanda zai daga ido i kalle shi. Saboda ijlalan, illa Abubakar da Umar, sai Abubakarin da kuma Umar. Fa innahuma kana yanzurani ilaihi wa yanzuru ilaihima, yana kallon sa, yana kallon su, suna kallon sa. Wa yatabassamani ilaihi, si masa murmuhi, wa yatabassamu lahuma, kuma hima ya musu murmushi. Isa Imamu Tirmidhi ya fitar da wani hadisin a manaqib Abubakar ne Siddiq, darajar Abubakar Siddiq, cewa shi Annabi zai kalla da Umar ya musu murmushi, su masu mar murmushi. Alamar yarda kenan ko? Ya yadda da su, sun yadda da shi. Amma wani ya zo ya ce shi kuma ba wanda zai zaga, bai zagi arne ba, bai zagi kafiri ba, amma ya zagi sahabbai wanda suka fi imani. Kaga ai wannan batan basira ne ko? Ko batan bakatantan ko? Wani hadisin Imamu Tirmidhi ya rawaito shi a wajen hadisi da 3900 da wani abu. A wani lissafin na littafin Tirmidhi ɗin hadisi ne na 4000 da yan kai. Warawa Usamatu bin Sharikin, Usamatu bin Sharikin ma ya rawaito hadisin wanda Abu Dawuda ya rawaito shi. Yace kala, yace ataitu Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu hawlahu, na zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da sahabbansa suna kewaye da shi, sahabbansa suna kewaye da shi. Ka annama ala ru'usihim at-tayr, kai ka ce tsuntsu ne a kansu. Wa fi hadisi sifatihi, wannan hadisin da ya ce ka annama ala ru'usihim at-tayr, kai ka ce tsuntsu ne a kansu. Me yasa siffanta su da cewa tsuntsu ne a kansu? Suna zazzaune Gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ka ce tsuntsu ne a kansu. Ma ma'ana tsuntsu ne a kansu? Eh?
Saboda
Saboda tsuntsu in ya zauna a kanka ba ka son ka motsa, ko ya kan motsa tashi.
Zai tashi.
A shi ka kusa faɗa amma baka faɗa ba. Eh?
Nutsuwarsu kamar tsuntsu ne akan su, saboda ba sa so ya sun ya tashi.
Abinda za ka ce shine shi tsuntsu baya zama akan abin da yake motsi, ko in suna motsi zai zauna a kansu? Kaga kenan tsuntsu baya dira sauka sai akan abin da ya tabbatar wannan abin baya motsi. To kenan sun yi shiru, sun nutsu, ko motsi ba sa yi, kamar ka ce tsuntsu ne zauna kan, saboda yi tsuntsu duk abin da ya gano yana motsi to ba zai zauna kansa ba, idan bihiya ce. Amma ba yadda za a yi tsuntsu ya zauna akan abin da yake, sai dai in irin a cikin ruwa, kamar tsuntsu ya yi tafiya, ya yi tafiya, ya gaji, ya rasa inda zai zauna, sai ya hango ko kada haka ko dorinar ruwa ko wani katon kifi ya fito yana shaƙatawa, to zai dira akan wannan abu, ko jirgin ruwa. Amma duk abin da yake motsi tsuntsu ba zai tsaya a zauna a kansa ba. To kenan alama ce ta cewa sun nutsu, sun zauna, sun yi shiru, sun yi kurum, ba sa motsawa saboda darajar da suke bawa shugaban zaman, ko? Mu yanzu a wannan lokacin ne za ga mutane sun yi kurum. Da a zaman
Jana'iza.
A jana'iza, kafin a fito da gawar, kafin a sallace ta. To yanzu ma ana surutu.
A har makabarta ma.
A ai da Kan a fito da gawa ai an fi nutsuwa, ba wanda yake cewa kowa komai.
Kan a fito da gawa.
Kuma in an je makabarta an fi nutsuwa, ba wanda yake magana. To amma yanzu ana makabartar kaji wancan an bugo marwa ya ɗauka ya yi can, wancan ma an bugo marwa ya ɗauka ya yi can, haka duk waya yanzu ta rikirkita mana lissafi.
Ko harkokin gaban su yake yi.
Ko a kuɗu ba ce a masallaci ai ba a so a yi magana ko. To amma sai ka ga mutane wannan an waya, wannan kuma yana wannan magana.
Assalamu alaikum. A Lagos ne na ga wani masallaci na Yarbawa, ga liman ɗin ma yana kuɗuba, amma wani ya zo da waya yana yi a cikin masallacin. Sannan waɗansu samari su ma duk sun zo sun zauna kawai, ɗabi'a su dai kawai gashi nan, kai ka ce ma ba masallacin Juma'a ba.
To dama su dama wayannan.
Wallahi hankalin su kwance, kawai hira suke a sahu, nake ta mamakin su, ba ruwansu, ga liman kuma yana kuɗuba akan mimbari.
Ka ji ba.
Ba an gama ba karɓi lasifika ba.
Malam, kuma suna da riƙo da addini, kuma in suna da addini, in sun so su yi addinin a
Eh, haka tunda ai za ga abubuwan nasu ai al'ada ce take rinjaya. Wa fi hadisi sifatihi, a hadisin sifarsa, idza takallama, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana, at-taraqa julasa'u, at-taraqa ma'ana aka ce at-taraqa julasa'u, ma'ana gaba ɗaya mazauna gurin kowa sai sun koyar da kansa, haɓarsa ta taɓa ƙirjinsa, kowa ya sun koyar da kansa, shine at-taraqa julasa'u. Ka annama ala ru'usihim at-tayr, kai ka ce tsuntsu ne a kansu saboda nutsuwarsu da zama kurum ɗinsu, kai ka ce tsuntsu ne a kansu. Wannan ma hadisi ne ta'ifi, ya zo a cikin Jami'ar Sakir, da'afahu al-Albani. Wa qala Urwatu bin Mas'ud hina wajjahathu Quraish amal qadiyya.
Yace Urwatu bin Mas'udin lokacin da Qurayshawa suka tura shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Hudaybiya zai shiga hine amal qadiyya, ma'ana lokacin da aka yi wannan al'amari na Hudaybiya, Annabi ya taho zai umara, kafaran Maka suka hana shi. Shine har ta kai ga aka yi sulhun da ake ce masa sulhul Hudaybiya. Wara'a fi ta'zimi ashabihi lahu, yaga yadda lokacin da ya zo zai yi magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ga yadda sahabbai suke bawa Annabi girmansa sosai. Yaga suna bashi girman da ya dace da shi sosai. Ma ra'a wa annahu la yatawadda, ya ce ko alwala Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi, illa ibtadaru wudu'ahu, sai sun daka wawar ruwan alwalar tasa. Idan ya alwala sai an daka wa ruwan alwalar wawa, kowa yana iba. Famin nadihin wa na'ilin, ko wa na'ilin, kamar yadda ya zo a Umdatul Ahkam. Wa kadu yaqtatiluna alaihi, kai ka ce fada za su yi akan wannan ruwan alwalar, saboda karama kenan, karamci. Wala ya busuku busaqan, ya ce in kaki ya tofar, wala ya tanakama nukhamatan, ba zai fitar da wata majina ba, illa talaqawha bi akuffihim, sai sun tari wannan kakin nasa da tafin hannunsu, sun tari kakin da tafin hannunsu. Fadalaku biha wujuhahum, sun mulki a fuskarsu, wa ajsadahum, da jikinsu. To kaga su, amma yanzu akwai wanda yanzu komun kuɗin mutum, komun mulkinsa, akwai wanda zai kawo majina ka tare yanzu? Akwai wanda ake mar hakan yanzu?
Za a iya samu.
Wai ya kako majina su tare ta saboda son kuɗi?
Saboda neman karama.
Eh? Eh, su ma ana masa hakan, sai ya masa hakan.
Nan ne fa gaskiya da muke da ɗan sauƙin irin wannan abubuwan.
Eh.
Amma wasu wuraren abin ya yi nisa da yawa gaskiya.
Hesu lahi.
Allah wala fiye da haka ma.
Can amma sun gamu da gamansu. To me za ka ji? Ba annabin Allah ba ne ko? Da kake da za ka nemi tabaraki. Shi ma ɗan uwanka ne, in duk abin da ya samu in ka nema a wurin Allah za ka samu. Shi ko abin da Allah ya ba annabi ne ko ba za ka nema ba, balle ka ce za ka samu ko? Tunda annabta da manzanci da ƙaunar da Allah yake wa annabi sallama, ko ka nema ba ka samu. To amma bayan annabi sallallahu alaihi duk wani mutum abin da ya zama duk darajar da ya samu a gurin Ubangiji, kai ma in ka nema za ka samu, amma banda ta annabi ko? Tunda ba wanda zai zo ya ce yana son yana neman abu a gurin Allah ya ce zai yi gasa da annabi, cewa abin da aka bashi na annabta da manzanci da maqaman mahmudan shi ma ya bashi. To amma su wa'yancan ɗin kaga suna ja da shi, suna ja da shi da darajar da to banda kana ja da shi, annabi sallallahu alaihi ya ce zai ceto, kai ma kun ce za a zuba ko a aljihu a kai ko abin ma naku na rayin hankali ne ko?
Kuma ya wuce misali.
To yanzu ya zan yadda cewa za ka sa na aljihu kai na aljanna? Ta yaya zan yadda?
Ina rigar take?
Malam, kaifiyar ceton annabi ne ba su sani ba, shi yasa suke kwatanta nasu da ceton.
Yawwa, ya haka ne. Ai ƙara rawa ya gama ya ce yanzu ka auna ka gani, ka auna yanzu ka gani, tela ije ima rigar da mutum zai shiga, Sannan ya higa ɗin, ka sa rigar kuma a sama mutum a ciki.
Su ne tasu wannan ba tela ne zai ɗinka ba. Ba tela ne zai ɗinka ba su.
Ba sai lalle zai ɗinka ba.
Eh, ai karama ce ma.
To, waye zai ɗinka ta? Hi da ita da hi zai je da ita zai je kenan. Wala tasqutu minhu sha'aratun, ya ce gashi ɗaya ba zai faɗo daga kansa ba, illa tadaruha, ko daga gemunsa ko daga sumarsa, gashi ɗaya a garin tajewa in ya faɗo sai an daka mata wawa. Wa idza amarahum bi amrin, idan Annabi sallallahu alaihi ya ba su umarni, ibtadaru amrahu, nan da nan zaka ga sun yi ca akan al'amarin da ya bayar din, kowa babu nawa babu jinkiri. Wai za ta kallama, amma yanzu kaga umarnin Annabi sallallahu alaihi ana macca ga ya aiwata yi, sai dai wanda ikirarin ya fahimta shi ne yake yi, amma wanda bai fahimta ba yana nan yana rahin fahimtarsa. Wai za ta kallama khafadu aswatahum, idan yayi magana khafadu aswatahum, sai su sassauta murya. Yana yin magana za su sassauta murya, kowa ya saurara ishu ya sassauta murya inda ku. Wala yahidduna ilaihi an-nazar, ba sa ƙuramar idanu su kafa mar idanu su ƙuramar idanu, ta'aziman lahu, saboda girmama shi, saboda karrama shi da mutunta shi. Duk ya gani a gabansa aka yi Urwatu bin Mas'ud. Falamma raja ila Quraish, lokacin da ya koma wa Quraishawa, qala ya ma'shara Quraish, ya ce ya ku Quraishawa, inni ji'tu Kisra fi mulki, ni na je ni fadar Kisra a mulkinsa, na je ni fadar Kisra. Wa Qaisara fi mulki, na je fadar Qaisara ma a cikin mulkinsa. Kisra shine sarkin Furs wadda ta ruguje, Kaisar kuma shine sarkin Roma. Wa Najashi fi mulkihi, ya ce na je Najashi Habasha. Wa inni wallahi ma ra'aytu malikan, ban taɓa ganin wani basaraki fi qaumin a cikin mutane qattun tunda nake, misali Muhammadu fi ashabi, kamar Muhammadu a cikin sahabbansa. Ce duk inda ka kai da sarauta baka kai Muhammadu a cikin sahabbansa. Suna ba shi daraja da girma da karamci. Ce duk inda ka kai basaraki baka kai Muhammadu a cikin sahabbansa. Wa fi riwayatin in ra'aytu malikan qattun yu'azzimuhu ashabuhu, ya ce ban taba ganin sanin wani basaraki da mutanansa suke karrama shi kamar yadda mutanen Muhammadu suke karrama shi ba. Wa qad ra'aytu qauman, na ga mutanen da wala yuslimunahu abadan, ba za su rabu da shi ba har abada, ba za su ƙyale shi ba wani ya taba shi, da haka za su iya mutuwa a kansa in dai waɗannan sahabban nasa ne. Da haka duk inda aka taɓo shi za su je babu gudu ba ja da baya. To dama malanta ya ce al'adar sahabbai wajen girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka wannan hadisin yana cikin dogon hadisin da Imam Bukhari ya fidda shi a cikin Sulhul Hudaybiyya.
Yana daga cikin dogayen hadisi da hadisin ifki da Ka'ab bin Malik da wannan hadisin suna da tsayi sosai. Sai hadisin Abdullahi bin Zubairi, yi ma dogon hadisi. Da hadisin Dujal. Wa an Anas laqad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wal halaqu yuhliquhu. Na ga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam wanzami yana mar aski. Wa tafa bihi ashabuhu, gaba ɗaya sahabbai suka zo suka kewaye gurin. Yuriduna an taqa sha'ratun, abin da suke fama yuriduna an taqa sha'ratan illa fi yadi rajulin min rajulin. Fama yuriduna.
Mu ma namu
Eh, ni kuma fama yuriduna nan fa.
Ne ma kuma
Fama yuriduna,
da wannan naka ɗaya ne.
Na malam.
fama yarawna.
Na fa ma yuriduna ne.
Na wani ma fama yuriduna ne.
Ko kuma wannan fama yarawna ne.
Da na ku baya da gaskiya.
Aka ɗan samun canjin kaɗan dama ɗan ƙyas.
Eh,
Fama yarawna.
wannan tsohon bugu ne tun 1962.
Kai.
Wannan kaga shekarar 60 da nawa kenan?
Da uku.
63. Da tun 1962 aka buga shi.
Malam kwanan littafi yana masa.
Yanzu biran ma in zan sa shi sai dai ɗan yi a hankali, ina nutsawa za ta ƙure takardar.
Takardar ta yi.
Takardar ina ba za a yi rubutu ba dai a kai. Ina nutsawa sai dai ta ƙule. Amma wai ba wai daɗewa ce ta sa ba. Ka san hira ta fi ayu ko mun daɗe wasu takarda ba ta haka. A lokacin rusau ne, lokacin da aka yi rusau na jan shekara, an kai shekara 30 ko 40.
Ai rusau ɗin da gasu nan wasu har 'ya'ya ne da su da yawa ma an bi yawo.
Gaskiya ne, ƙwarai kuwa, wanda aka haifa da a rusau ba.
Sai zai kai 30.
Eh?
Zai kai 30 wancan ba kaɗan.
Tun kan an yi Jigawa ne? Ba yi Jigawa ba.
Ba mu dai muna aji, ina ga muna aji primary 3 aka wani abu ko 4 haka.
Malam da za yanzu ai ta kai 30 da wani abu.
Aka wani rusau.
Ai shekara.
Jigawa ma yanzu ta kai 34.
Ai da huɗu ai.
Da lokacin daga unguwar mai kakano har Benin da Kaduna wannan gaba ɗaya plate gurin yake.
1960.
Ruwa kwa tun daga bayan gidanmu in za mu je firamare gaban firamare na mun kaga mun taka tsauni inda ba ruwa ai mun je jikin makaranta. Amma gaba ɗaya gun ruwa ne.
To kaga to a wannan lokacin ruwa ya ci littattafan.
Yanzu ba ruwa ya ci.
Ruwa ya shiga littattafan, aka je aka baza su a nan Islamiyya.
Amma kuma na bana nan ma mutane sun ce lallai sun ce ya yi yawa amma mutane sun ce gaskiya.
A lokacin Islamiyya aka je aka baza su a gurin. Amma kaga dole dama tun da ruwa ya taɓa shi ya samu wannan matsalar. To, wal ya ce fama yuriduna za mu karanta ko fama ya rauna?
Ma yuriduna.
Amma tsaya mu ji. Fama ya rauna an taƙa a sha'aratun, kaga larabcin bai ba.
Illa fi yayi malam illa fi yadi rajul.
Amma yuridu
Fama ya rauna.
Fama
Fama yarawna an taƙa
amma yuridu na'am.
eh
sha'aratan.
ba su taɓa ganin wani gashi ya faɗo ba sai dai wani ya danƙe shi a hannunsa.
Fala yarawna an taƙa sha'aratan.
Oh, zai yi.
Zai da ma'anar fama ya rauna.
Zai ɗau
An taƙa sha'aratan.
kuma zai ɗau ma'anar yuriduna ɗin ma ai.
Yauwa, fama yuriduna ba zai ɗauki wannan.
Eh, zai ɗau ma'anar yuriduna. Eh.
Fama yuriduna an taƙa sha'aratun illa fi yadi rajulin. In kuma aka sa fama ya rauna ɗin, to ba za a ɗauki na gani na Mana ba sa son a ce, ba sa son a ce gashin ya faɗi face a hannun ɗaya daga cikinsu. Wa min hadha lamma, to kaga wannan kenan gashinsa ba wanda za ka so ka ce za ka ɗau gashinsa ka ajiye a aljihunka in ba annabi. Akwai wani mutum za ka ɗauki gashinsa, mai za ka ne? Eh?
Ƙazanta ma za ka gan shi bayan ya bar.
Yawwa. To me za ka ne?
Kwanaki an samu wani shehi a Kano ya fito da gashi. Ya ce gashin manzon Allah ne aka tsoma a wurin mutane sun ga zuwa ana tashi.
Ya salam.
Ana taya?
Ya yi wata shi wata 'yar kwalaba har ta biki, kusan biki aka yi wajen, aka tara mutane, aka zaro shi. Wani abu aka je aka samu tankuɗe ɗan duro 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 da ruwa aka tsoma, mutane su je su yi tashi. Kwanan nan.
To an gaya mata ina ya samu?
Wataƙila jikansa ne.
Ana wanda ya ce gaskiya yau nan gashin iya da jawa na manzon Allah ne.
A ni ma.
Allah ne baki ne kuma wannan gashin ya saka ja.
Ka gani?
Ko jimawa ce.
Wai hakan aka yi a kanan?
Hakan Decoration kwalaba mai kyau an haɗa shi
Ai fin haka ma za a iya yi.
Dubar jawon ɗin nan fa.
Eh?
Mutumin da jawon yadda ya dinga tara mutane. Mutane ba su da wahalar
Eh, gaskiya jahilci ne yake damun mutane.
An yi taro da yawa ƙarancin ilimi ne.
Fin haka ma za a yi.
Wasu haka duk soyayyar manzon Allah ce ko?
Kuma amma da mutanen suka baje mana na jawon nan, har a rediyo aka yi ta cewa rana kaza zai zo, amma mun yi daina taruwa kamar da.
A to dama yau zai taru? Ai ba zai taru ba. Ni ma ba na taɓa gaya muku cewa na mun taɓa yin wani taro, ni ban san shi ba. Mun zo wani taro, sai aka higar da mu, aka ce mu je mu ci abinci. Kawai yau da mu da ni da wasu hakimai a jihar da ne da ni da wasu hakimai da wani ne, sai ko ya ce a ƙirga masa mutanen. Da aka ƙirga masa, kawai aka ƙirga mu 10 ne a gurin. Ya shigo shi ma aka zo mana abincin ma aka zo mana. Da aka zo mana, sai aka ƙirga ma aka ba mu 10,000 10,000 sabitar. Na karɓa na sa a aljihu. Sai na fito na ce, wa wannan ɗan waye ne ya ba mu 10,000 10,000? Na haida waya wajen guda uku a hannunsa.
Haka yake.
Kuma wata waya ce mai wadda za a suɓale ta a yi haka da ita.
Ido ka ce
Saboda haka ya kace mun ai ɗan baiwa ne, ce a uzu billahi. Yau na ci kuɗin boka.
Wani kayan.
Kulwanin kayan kenan ko? To ka gani mutumin, amma yanzu kaga mutane, muna gaya wa mutane yanzu wannan maganin da sarkin su da yake barwa na farfadiya, yake sa ake siyowa na farfadiya da masu taɓin hankali. Lokacin nan bayar duk suka daina zuwa karɓa. Kuma sai abun ya zo, kowa ya je gurin ɗan bayar bai samu sauƙi ba, sai ya dawo an ce kwana biyu ya ce wallahi malam mata ne suka ce wai a je gurin ɗan bayar a daina zuwa ana karɓa. Kuma yanzu abun ya je gwalgwale. Shi ne aka zo aka karɓa. Wani ma ya bugo mun waya ya ce malam kar ka ga mun daina zuwa mun karɓa, mata ne suka ce gurin ɗan baiwa za su. Kuma abun ya jagwalgwale aka dawo aka ce ka gaba da karɓa.
An yi kururuwa an ce an ga wani makaho ya je gidansa ya dawo. An ga mai kaza ya je.
A nan gari ya kace mutum ma sun ce wai a nan, ni kuma a nan garin ban taɓa ban ji gurgun da aka ce a tahi ba.
Ai shi ma ban ji ba.
Amma ya ce wai a gabanmu sai ga gurgu a baro ya tahi, da an ci dama da kafarsa. Wai ya tahi ya kwaife a guje.
A koran kawai gidan da ya da abu ya kururuwa mutane su suke ko koran mara kansu suke zuga.
Wa tafa bihi. Wa min hadha lamma uzinat Quraish li Uthman fi tawaf. Kasan Usman bin Affan da aka zo sulhun Hudaybiya, sai annabi ya ce Umar ya ce a'a ya Rasulullahi, saboda shi a tura Usman. Shi Usman mutum ne ɗan dangi Bani Hashim ɗin da kuma Bani Abdushams. Shi fa babarsa Babarsa ‘yar gidan Ummu Hakimul Baida ce. Ummu Hakimul Baida kuma ƙanwar baban Annabi sallallahu alaihi wasallam ce. Shi Usman ɗin sunan babarsa Arwa binti Kariz. Sunan babarsa kenan Arwa binti Kariz. Ita kuma Arwa binti Kariz ‘yar gidan Ummu Hakimul Baida binti Abdul Muttalib. Kaga ƙanwar baban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kakar Usman ɗin ƙanwar baban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shi Usman bin Affan kenan ɗa ne a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda babarsa ƙanwa ce a wajen Annabi ko yarsa, ko ta fi shekaru ko ya fi ta shekaru, amma da babarta da babansa uba ɗaya. Wasu ma suna cewa uwa ɗaya uba ɗaya, da Ummu Hakimul Baida da Abdul Muttalib da shi Abdullahi ɗin uwa ɗaya uba ɗaya suke. To kaga na ɓangaren Banu Hashim yana da dangi a nan ko? Sannan ɓangaren babansa Abdulshamsi yake, Bani Umayya suna da faɗa aji a Makka. An gane ko? To lokacin da aka tura shi ba zai taɓu ba, saboda suna da dangi, su Abu Sufyan 'yan danginsa ne, ba su taɓa shi ba. Banu Hashim dama shi ma ɗan danginsu ne, ba su taɓa shi ba. Ga dangin mahaifiyarsa. Saboda haka sai aka tura shi. Da aka tura shi sai suka yi wa Usman izini. Kaga shi Annabi sallama da sahabbai sun taho su yi ɗawafi, amma da aka tura Usman cewa ije i gaya musu mu fa ba yaƙi muka zo ba, ibada muka zo yi. Sai suka ce da Usman shi ba zai zo ya ɗawafi ba da sahabbai, amma kai mun barka ka yi ɗawafi.
Na'am.
Shi ne ya ce lamma uzinat quraishun li Usman fi ɗawafi, lokacin da Quraisha suka yi wa Usman izini ya yi ɗawafi a ɗakin Allah, hina wajjahu Nabi sallallahu alaihi wasallama ilayhim, lokacin da Annabi ya tura shi dan aiki zuwa gare su ya fahimtar da su cewa su ibada suka zo ba yaƙi suka zo ba. Fil qadiyya aba ya ce a'a ba zai ba. Yace sun taho da Annabi, in zai yi, in suna so su yi to su ƙyale Annabi ya shigo ya dawafi, shi ma sai ida Annabi, amma in Annabi ba zai ba shi ma ba zai ba. Aba wa qala wa ma kuntu li af'ala hatta yatufu bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace ba zan taba yin dawafin nan ba sai Annabi yayi. Kaga wannan ma ai mutuntawa ne ko? Amma yanzu in ba in mutanen yanzu ne ai sai yi ko?
Yi dai.
Nawa ne suke sai da iyayen gidansu? Ko ba haka ba ne ba? Sai kai haɗa mara maƙarƙashiya ma a cuce shi. Kamar irin wannan 'yan siyasa. Tunda kowa kasuwar buƙata ce, duk abin da zai ja ma riba ko zai tafi da mutuncin waye ba ruwa. Ko ba haka ba ne ba? Wa fi hadisi Talha, a hadisin Talha, anna ashab Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qalu li arabi jahil. Yace sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka tambayi, suka ce da wani bakwai, saboda su sahabbai suna ganin darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko tambaye sama ba sa iya ba, su tambaye shi ma ba su iya ba. To sai wani ba ƙauye jahili ya zo, suka ce salhu, je ka tambaya mana Annabi sallallahu alaihi wasallam amman qada nahabahu, tambaye shi wai waye ya cika alƙawarinsa. Ma'ana sahabbai sun yi alƙawari cewa babu gudu ba ja da baya a gurin yaƙi. Sun yi alƙawari.
Shine nazar kenan, sun ɗau alƙawari cewa ba a fafata, ba gudu ba ja da baya. To tambaye shi a cikin sahabbai wane ne ya cika alƙawarin nan? Man qada nahaba, waye wanda ya cika alƙawarin? Wa kanu yuhabunahu, suna bahi girmansa, suna jin nauyinsa, wa yuqiruna, suna jin nauyinsa sosai, suna girmama shi. Fasalahu, sai ya tambaye shi, fa arada anhu, sai annabi ya ƙyale shi. Anana anana id dala'a id talaha Talha, sai ga Talha ya fito. Faƙalar Rasulullah sallama hadha mimman qada nahabahu, wannan shine wanda ya cika alƙawarinsa. In kana nema ga hina. Wa fi hadisin Qaila, ita hadisin Qaila wani ba ƙauye ne yazo ya tarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam suna cin abinci. Da suna cin abincin nan ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna irin zaman da ba irin na wannan ba, irin zaman cin tuwon nan haka, wancan kuma ya irin zaman nan kaman durƙusu haka, dira gwiwoyinka yawa, kamar yadda kai haka ɗin, kamar yadda kai kaga ai zama irin wannan na cin abinci, ai ko kana jiran a baka ko ba haka bane ba, zama ne ba na tawaru kenan ko?
Kuma wanda kuke ci da shi dai ka girmama shi babba ne.
Yawwa, to sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya irin wannan zaman. Shi a Hausa ya wannan zaman yake a sunansa? Gurba gurba?
Zaman raƙumi ko? A zaman raƙumi ya yi baje ƙafafuwan ake yi a sa
Gurba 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 kawai. Gurba ne?
Gurfa haka ne, haka yi da zaman gurfa gurfa.
Yawo, kamar za ka ɗau karatu.
Eh, kamar za ka ɗauka.
To haka ya zauna zai yana cin abinci. Ka san komai iyawa ne. Yanzu kaga in aka zo aka ɗauko ma, aka kama abinci, ai wanke hannu za ka kama ci. Kuma kai ka san, amma yanzu aka kama, ka saba, yanzu aka kama aka ce akan teburi za ka ci abinci, ba ka iya ba. Sai ka ga duk kana ɓata kayan. Da haka za ka gani. Eh, kamar mai wannan inda muka je aka sai dai a baka abinci akan teburi, sannan sai dai a baka a zuba ma, a kawo ma wuƙa da cokali mai yatsu, da haka dai ƙarafa za a zo a zube ma a gaban ka.
Ce malam kun haka da.
Suna ma ƙarafa a gaban ka.
Kana yin ta bakanike.
Ya gaje baka nike. Ka gani abinda baka mu kaga ai da ka wanke hannu ka kaɓa ma a hannu. Komai hannun zai sarrafa maka shi. Ya ma fi daɗi.
Tunda suna ajiye tissue ne ko?
Ala, ai kar ka ɗauka mana.
Eh?
Amma ya ruku
Kar ka ɗauka ma ya malam.
To ya za ka kowa ka ga yi ƙasa a hannu. Kowa ka yi ƙasa a hannu. Ya ce, falamma ra'aytu Rasulullahi sallama jalisan al-qurfusa, shine ai zaman qurfusa din. Yayi irin wannan gurfanan gurfan yana cin abinci. Ur'ittu, yace gaba ɗaya sai ni kama karkarwa saboda tsoro min alfarqi. Wa zalika haibatan lahu wa ta'zima, saboda girmama shi da darajanta shi. Sai ga kaman ya fi ce wannan irin wannan zaman, amma kuma ga ba ruwansa ya zauna. Sai ke cewa ya Rasulallah, ya haka? Ya ce Allah na gode ma Da ka mai da ni bawa annabi, ba ka mai da ni jabbaran anidan ba ko? Ya ce na gode wa Allah da ya mai da ni bawa mai tawaru'u, ba mai jijji da kai ba. Wa fi hadisul Mugira kana ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ai yanzu ina jin inda mutum zaka zai je bai ba da faɗi ba, ina ne ne?
Abuja ce.
A wai inda zaka je baka ba da faɗi. In zaka ci abinci ma yanzu zaka akwai takamar da ake yi ko? Komai yanzu an shigar da takama ciki. Me ba a takama ne a cikinsa? Gidan surkan ne ba a takama? Kai ka fara surkan kuwa? Gidan da zaka je ka nuna ba kai ba ne amma ka ce kai ne? Ko ba ka ba ne ba? Gidan da zaka je ka nuna inda baka kai ba ka ce ka kai? Ayi ne. Wa bi hadisul Mugira kana ashabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqra'una babahu bil azafiri. To kaji wata sunnar kuma. Annabi sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun kasance in za su je gidansa su kwankwasa, ba hannu suke sawa su dinga dukan kyaure ba, da farci da tsinan yan yatsu za a kwankwasa haka. Haka za a yi, ba haka ba, ba haka ba, ba dukawa gangan ba ko a haka.
Sai mutum ya firgita lokacin da zai faɗa.
Eh, ka gani duk ƙyauren da kake kwankwasa yadda yan yatsunka haka kuma a haka, ai mutanen gidan ba haka razana su ba ko ba haka firgita su ba.
Hakika.
Eh, to amma ya kaga mutum yana bugawa gan gan gan. Kuma yanzu misali in mutum ya je ya same ka kana gida, assalamu alaikum aka ce ma yana fitowa, idan ya minti 2 bai fito ba sai ka ce bai ma bai kyauta ma. Kuma fa kai baka zo gurinsa bai da ka gama uzurinka.
Hakika.
Ko mai yiwa hi lokacin da ka zo din hi ma yana uzurinsa.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne ba?
Gaskiya ne.
Kuma sai ka ce wai ya yi fatali da uzurin nasa. Wani watakila wanda ka je gurin nema watakila ya shiga wanka, kaga ai ba zai faɗi ya fito.
Ko ba shari'a.
Na?
Ita kuma shari'a ta kalli uzuri ba Qur'ani fa yake cewa idan ƙila lakum murji'u farji'u. Amma mutanen mu ba ruwansu da wannan kawai.
Yawwa. Ba a da uzuri mu, ai ba za ka yi wa mutum uzuri ba a rayuwa. Allah ya ne mana uzuri amma mu ba mu yi juna mu uzuri. Idan mutum ya yi ba za ka yi masa kyakkyawan zato ba, sai ka yi masa mummunan zato. To wannan shi ne za ka ce ai yanzu ba ka sani ba. Akwai mutumin da zai wuce ta gabanka bai maka magana ba. To amma idan ka je ka ce kake yaɗa ka ce ai wane ya wuce ta gabana bai magana ba, baya mun magana, ban san me nemar ba, kaga ba kai mara adalci. Amma kai idan kuka haɗu da shi kai mar magana ka ga yayi banza da shi, yayi banza da kai, to shi ne zaka tabbatar da magana. Amma ka zo kai mar magana ka ga yayi magana, to daɗin ma shakundum ce ta kama ni ko?
Baka san a wace jihar yake ba.
Eh, baka san a wace tijarar yake ba. Wa qala al-Bara ibn Azib laqad kuntu uridu an as'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce nakan so a ce na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam anil amri fa uakhkhara fa uakhkhara fa uakharu sinina min haibatihi, sai in jinkirta shekara da shekaru saboda kwarjininsa. Yace ba zai iya tambayar sa saboda tsabar kwarjini. To mu yanzu ba, in ka ce za ka bi sunnar annabi, ma ne zai zuga kai ce ai annabi bai haka fulo ba, bai hau jirgi ba, da haka ka ba. Wani da yake faɗa ce to wato kai me yasa kake gaya mu wannan magana? Ai kun ce komai komai annabi ya za ku yi, to ai annabi bai haka fulo ba kuna ya. In ce yanzu wato kai zuga ni kake kan nabi. Sai ce a'a ba haka ba ne. Ce ai haka ne mana, kana zuga ni, to zuga ni, ko ba haka ba ne ba? Abin.
Muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Ko ayana za mu tsaya ko? ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.